Assalamu alaikum, ina gaida dukkan ku da kuke sauraron mu on Kibla FM. Wannan short audio nake yi wato zuwa ga 'yan wayenmu da suke ta anyan Kuraniyun, wanda suke Kuraniyun, da'awan Kuraniyun, Kurani kadai suke yi. To, wani magana ne nake son yi, na so yi shi kuma brief. Na farko, ina da so much respect for wato bangarorin addinin Musulunci duka, ina girmama. Abin da yasa nake girmama kuma ina feel kaman an mutum musulmi ne yana bincike ya rika ayan Alkur'ani da kuma wanda suke rika hadisai, in kana son gaskiya, in suna magana addini, ya kamata ka ba su kunnuwa a wato na basira, ka saurara maganansu, abin da za su fada na hujja da dalilai duka ka ji. In ka ji duka, inda gaske yake ka kama, ko abin ya fito bangaren da yake ba bangaren ka ba, inda wurin gaskiyan ya fito, magana Allah da karantarwa manzo Allah nan, to ka kama. In ba ka kama ba, ka yi son rai, ka yi son zuciya. To nan ina ce kusan wani shekaru 3 ke ga, ko dan ce kusan 4, da na fara jin da'awan Kuraniyun. Wato na ji maganganu da dama, mun kawo kuma maluma da suke kan hanyar Alkurani kadai su zo kan Kibla FM su yi bayani, su fahimtar da mu wasu ababen da yake ya shige mana duhu game da tafiyan mutanen Kur'ani kadai. Kuma mun samu kuma mun ji maganganu da dama, wasu da yake ya kamata mu ji baki mabiyan Alkur'anin kadai su muna bayani. Sai sa yana cikin Kibla FM muka je muka kawo 'yan waye su zo su yi bayani. To cikin bayanatin da ake yi, an warware wasu ababai, an warware wasu ababai, mun fahimci matsayin mutanen Alkur'ani kawai ko kadai, mun kuma mun fahimci kuma wasu ababen da yake ba shi cikin tafiyansu, amma muna ji shi sa sun clarify certain issues. Amma wuri dayan da yake ya yi difficult a yi bayani kan shine sha'anin sallah. Sha'anin sallah, gaskiya maluma da dama da na yi musu tambaya, bangarorin na wato Tijaniya da Izala da sauransu, shi ne wato Wahabiya kenan, duka sun nuna kaman salloli raka biyu, hudu hudu, uku Magrib, isha hudu, wayan ga sallolin duka ba adadin nan a Alkur'ani inda aka ce maka Magrib ka yi shi uku, inda aka ce maka isha ka yi shi hudu, azafar asar ka yi shi hudu hudu. Ko babu wannan abin nan, sallan safiya kuma ka yi shi biyu. Wai babu, ba shi nan. Amma manzo Allah cikin hadisai aka cire wannan ababen, adadin da ake rakoyin da ake sallah da su, Magrib uku da sauransu. Wai cikin wannan na to nan sai na tuna kaman Malam Yaya Masussuka ya taba gaya mana kaman irin sallan nan kuma su kuma suke yi cikin hanyar tafiyan Alkur'ani kadai, wa irin shi suke yi, Magrib uku, isha hudu, safiya biyu, azafar asar hudu hudu, rakoyin aka shi kuma yake yin da mutanen shi da ke aiki da Alkur'ani kadai. Sai na ce to in dai haka nan ne, a wanga kuma sun ce ba shi nan cikin Alkur'ani na wannan rakoyin nan, shin za a cire shi suna wurin nan? Malam ya ce eh, suna wuri. Sai ni na ce kamar to ni dai ina sai kan baka na ce mana kamar ba shi ciki. To ya zo ya bayani gaskiya, bayani da ya kare gama, wannan abin bai clear ba, bai clear wannan adadi na rakoyin ba. Sai aka ja ka kawo Barrister Bello, shi kuma ya zo kawo wani bayani daban, sai ce nashin nan yana cikin Alkur'ani, amma ya gwada Gashi, gashi, gashi. To gaskiya shi sallan da ya zo ya yi bayani a kan nan, shi Barrister Sale Idris Bello, daban ne gaskiya. Kuma wanda suke bin hadisai suka ce wai ba ka samu irin sallan shi na cikin hadisan da ba shi nan. Amma rakoyi uku Maghrib, isha'i huɗu, azafar, asar huɗu huɗu, da kuma sallan sahiya kuma biyu, wai wa'annan ka sami suke hadisai. To shi irin shi malam masu suka ce yana muna ko shi irin shi yake ma Allah, bayani da ya muna kuma kenan. To muka ce nan ya kamata su zo su gamu, ya cire muna wannan adadin nan cikin Alkurani, rakoyin nan ɗaya bayan ɗaya. In suka gamu, ya cire sallan da ya ce yana yi kenan. Bai Bello kuma ya gwada abin da ya sa nashin nan ne correct. To shi ne mukabalan da ya zama an yi ba yin, an yi ba yin, shi ne maganan duka. To amma ina gaya ma mutane Alkurani kadai wanda suke wannan tafiyan, a ji tsoron Allah. In dai babu wannan ababen nan cikin Alkur'ani, irin wannan salloli Magrib uku, isha'i huɗu, asafar, asar huɗu huɗu, fajar biyu, in dai babu wannan rakoyin nan cikin Alkur'anin nan, to a bar cewa ana sallah ko ana ibada da Alkur'ani kadai. A daina gaya muna wannan abin nan, domin karara ba gaskiya ba adalci cikin wannan magana, tunda an kasa fito da su. A daina fada haka nan. Inda akwai su ne an cire su, ga nan karara, to an yi wannan magana, an ce ok, an cire, amma an kasa cire wannan abin. To don Allah a daina gaya mutane kaman a yadda hadisan nan duka, domin inda aka faɗa haka nan ya zo wurin sallah hakan ga ana ya kasa a cire irin wannan sallolin da mabiyan Alkur'ani wasu suka ce suke yi, amma ba su tabbatar da shi cikin Alkur'ani. Da wannan mutanen su bar cewa yadda hadisan nan duka, domin inda aka cire wannan sallolin kenan. In ba haka ba ne da an fito a za gwada. Suna na Fuad Umar, audio na farko ke ga. Ina ma dukan ku sallama na musulunci, na ce muku salam.